Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Maradin, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Gwamnatin jihar Kano ta hana zirga-zirgar babur mai ƙafa uku wanda aka fi sani da adaidaita daga ƙarfe 10 na dare zuwa wayewar gari. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kano Muhammad Garba ya ce dokar za ta fara aiki ne a ranar Alhamis 21 ga watan Yuli na shekara ta 2022. Rahotannin sun nuna cewa ana yawan yin amfani da babura masu ƙafa uku wajen afkawa mutane tare da ƙwace wayoyin hannunsu a jihar ta Kano. Gwamnatin jihar Zamfara ta nesanta kanta da naɗin sarautar da sarkin 'yan doto na ƙaramar hukumar Tsafe Alhaji Aliyu Marafa ya yi wa kasurgumin ɗan bindigar nan da ake neman rawa a Jallo Ado Aleru. Sakataren yaɗa labaran jihar Kabiru Balarabe Sardauna ya ce gwamnan jihar Bello Muhammad Matawalle ya bayar da umarnin dakatar da sarkin nan take. Kazalika gwamnatin jihar ta kafa kwamiti na musamman domin bincike game da dalilin da yasa sarakin ya yi wa Aleru wannan sarauta ta sarkin Fulani duk da nemansa da ake yi ruwa a jallo. Majalisar Dokokin Jihar Oyo ta tsige mataimakin gwamnan jihar Rauf Olaniyan daga muƙaminsa. Majalisar ta tsige mataimakin gwamnan ne bisa shawarar kwamitin mutum bakwai da babban alkalin jihar mai shari'a Munta Abimbola ya kafa domin binciken shi kan aikata ba daidai ba. Rahoton da kwamitin ya gabatar wa majalisar a ranar Litinin ya ce an same shi da aikata duk laifukan da ake zargin shi da su. Sai kuma labaran ƙasashen waje. Rikicin ƙabilanci tsakanin Hausawa da 'yan ƙabilar Brita da ke lardin Kisan a kudancin ƙasar Sudan ya sanadiyar mutuwar mutane 65. Wani babban jami'in lafiya ya ce wasu mutane kuma sama da 150 sun samu mummunan raunuka a jikinsu. An kuma ƙona shaguna 16 tun bayan tashin hankalin da ya ɓarke a yankin na Blue Nile kan takaddamar filaye a makon da ya gabata. Sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta amince za ta sayi ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Argentina mai tsaron baya Lisandro Martinez daga ƙungiyar Ajax kan fam miliyan 57. Ana sa ran ɗan wasan mai shekara 24 zai saka hannu kan yarjejeniyar shekara 5 da cewar za a iya tsawaita ta shekara ɗaya. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Maccido Maradu.